Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da ci gaban shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda dai aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin Ashek Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai aka gani malam na tare da mu. To kuma insha Allahu kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya a satin da ya gabata. Sai a kasance tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, zaman da ya gabata mun yi karatu akan yanda manzon Allah yake ma'asumi ta ɓangare guda huɗu, wanda magana ta kawo mu har inda muka ne muku tambaya akan abin da yake sananne su makarantar Wahabiya shine sauke matsayin manzon Allah, wanda muna so dai a mana bita a taƙaice kafin in yi tambayan da zan yi. Bismillah kumalan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, masu kallonmu ya bayyanar musu cewa menene mahangar Ibn Taimiyya akan zaman Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko mun faɗi masu mantaka ta kasu kashi huɗu.
Na'am.
Abin da ya shafi na farko shine abin da ya shafi ma'asumantaka a gurin isar da saƙo.
Na'am.
Mun faɗi wannan ma'asumantakar tana da ɓangare guda uku. Ɓangare na farko ya zama Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi saƙon kamar yadda yake. Ɓangare na biyu shine Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kiyaye saƙon kamar yadda ya karɓe sa. Ɓangare na uku shine Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar wa mutane da saƙon kamar yadda yake. Wannan muka ce muna kiranta a istilahance ma'asumantaka a gurin karɓar wahayi da isar da saƙo. Ma'asumantaka ta biyu ya zama cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya zunubi, wato baya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ma'asumantaka ta uku ya zama Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya yin kuskure a gurin isar da saƙon.
Na'am.
Baya rafkannuwa.
Na'am.
Baya mantuwa. Wato saƙon da aka bashi ba zai yi ya manta shi ba.
Na'am.
Sannan a gurin aikata saƙon ba zai yi ya yi kuskure ba, sawa'un da gangan ne ko a bisa mantuwa ne ko a bisa menene, bayan da za a yi ya yi kuskure.
Na'am.
Ma'asumantaka ta huɗu shine har da al'amurra na yau da kullum, kamar sa takalmi a hannun kafar dama ko takalmi a kafar hagu.
Ko a manta a sa riga a birkice.
A birkice, ko mutum yana daga nesa mutum ya kuskure ya gane, ya kasa gane ko wane ne. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya yin wannan. Amma a mahangar Ibn Taimiyya ba ko ɗaya da wannan shakalin da muka faɗi wanda Ibn Taimiyya ya yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'asumi ne. Ya yarda zai karɓo, amma a gurin isar da saƙon da ya karɓa zai iya kuskure. Shi ɗan zai iya shiga ya sanya mishi abin da ba shi Allah yake so ba.
ba shi bane Asalin, na'am.
Illa dai kawai Allah ba zai bari wannan abin da shi ɗan ya sanya mishi ya tabbata ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai goge shi. Abin da ya shafi zunubi, Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam a mahangar Ibn Taimiyya yana saɓon Allah, sai dai kawai ba zai tabbata akan saɓon Allah ba ne. Abin da ya shafi ayyuka a gurin aiki da shari'a, ya ce wannan wani abu ne da yake waƙi'un, babu shakka, babu kokwanto a kan shi. Wannan abin da ya shafi al'amura na yau da kullum a bisa ɗabi'a, wani abu ne da za a iya cewa sananne, ba buƙatar a ɓata lokaci. Mutumin da aka yarda yana saɓon Allah, yana kuskure a gurin aikata saɓo, a bisa ɗabi'a bi ɗariƙin aula, kamar yadda ɗalibai suke faɗi, zai zama cewa yana saɓo a abin da ya shafi, yana kuskure a abin da ya shafi al'amura na yau da kullum.
Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyya.
Ibn Taymiyya. Illa kawai a zaman da ya gabata mun nuna cewa duk mutumin da ya bibiyi makarantar Salafiya Wahabiyya zai tarar da su sauke karama da muƙami na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani abu ne sananne wanda kuma babu cika baki. Kuma masu kallon mu sun sha jin ina da'awa a nan, da rai da lafiya sai su ga da'awar ta tabbata. Za a iya zama darasi mai zaman kansa, shiri mai zaman kansa kawai na bayanin sauke mukamai da karamomi na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake a makarantar Salafiyya. Za a iya rubuta littattafai, Malam Mustapha, akan wannan. Wannan ba mu balaga a ciki. Illa kawai bahasinmu muna so mu leƙa Minhajis Sunna ne. A zaman da ya gabata mun kawo mahangarsu akan yi ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati kafin kiran sallah, da tare da kiran sallah, da bayan kiran sallah. Wannan mun kawo shi ne a matsayin misali. Wannan kuma da ya zama ya dace da ba wai kawai wani abu ne da za a ce tari malamansu sun yi fatawa ba.
Na'am, ba su aikatawa.
A lokacin Abdulwahab an zartar da hukuncin kisa ga wanda ya yi wannan salatin, bala har a wannan zamanin. Kamar duk wanda yake bibiyar labarai, musamman ma kafin mu fara shirin mu, masu kallon mu sun ga hoton yaron da aka shahadantar da shi, laifin shi ya yi ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati.
kawai ya ma manzon Allah
Akwai buƙatar direban mota ya zo menene ya mishi hukuncin kisa. Wa ya ce za a hau mota yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati? Wannan ba wani abu ba ne wai da wai ya wuce. Shi yasa abubuwan da muke faɗi ba wani abu ba ne sunan shi tarihi ba, sunan shi tone-tone ba, ta yadda zai zama cewa wai a wannan zamanin ba a aiki da wannan.
Na'am, gashi a ƙasa mai tsarki, Ai wanda yake jariri ne, wanda yaro ne bai
a Madinar manzan Allah. Me laifin shi? Ko a yaƙi a musulunci ba a kashe yaro, Malam Mustapha, da mace Da yaro ba a kashe su har a yaƙi.
da yaro. Gashi hatta Allah subhanahu wa ta'ala bai aza taklifi akan shi ba.
Me laifin shi? Har a yaƙi a addinin musulunci ba a kashe yaro da mace. Amma wannan yaron laifin shi ya shiga mota yawa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati, akwai buƙatar a yanke shi.
Subhanallah.
Wannan kawai mun kawo misali ne, wa illa sauke karama Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani abu ne tabbatacce a makarantar Salafiyya, ba shakka, ba raibu, ba kokonto a ciki. Illa kawai wannan bahasin shi a muhallin shi. Kawai mun buga misali ne Saboda ya zama cewa ya bayyana. Amma asasin me muke so mu yi, za mu takaita ne da abin da shi Ibn Taimiyya ya faɗi, domin shi ne asasin wanda ya assasa wannan virus ɗin da wannan cutar, har aka wayi gari daga sunan nazariya aka fara aiki da ita a aikace.
koma Amaliya, na'am.
Kuma sun sha aikatawa, kuma in ba wai al'ummar musulmi sun faɗaka ba, wani abu ne da za su ci gaba da aikatawa a kai. Wannan a dunkula a taƙaice abubuwan da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su, illa kawai sauke mukaman Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cikin makarantar salafiya. Muna da rai da lafiya, insha Allah subhanahu wa ta'ala za a zo da shi a baje koli a kan shi. Saboda haka za mu takaitu da iya abin da shi Ibn Taimiyyan ya faɗi a Minhajis Sunna ɗin shi. Wannan a dunkula a taƙaice, Malam Mustapha.
To masha Allah, akar makalla, muna godiya insha Allah, da fatan masu kallon mu za su ci gaba da kasancewa tare da mu. Akar makalla, sai a cikin bayanan da kuka yi ko a yanzu a khulasan da kuka yi, kun yi ishara akan cewa manzon Allah ma'asumi ne ta ɓangare huɗu. To za mu ɗauki ɓangare guda sai mu ji me dalili akan cewa manzon Allah ma'asumi ne ta ɓangaren iyar da saƙo.
Yawa, to Malam Mustapha, saboda ya zama cewa mun bi abin akan asasin tasalsuli da ya dace da duniyar karatu. Kaga mun yi ishara da nuni da ra'ayin Allama Hilli. Yake cewa manzon Allah ma'asumi ne a wannan ɓangaren guda huɗu. Muka zo muka kawo gyaran fuskan da Ibn Taimiyya ya yi masa. Wannan mu muna so mu zo mu ce abubuwan da Ibn Taimiyya ya faɗi, mu ba mu yi imani da su ba. Mu a mahangar mu, manzan Allah da muka yi imani da shi ma'asumi ne a waɗannan ɓangarorin guda huɗu. Illa kawai me dalilinku? Ƙa'ida ta asasi ta farko, kamar yadda na yi ishara da nuni, mu mun yarda da hadisi, amma da sharaɗi. Na farko, hadisin ya zama bai ci karo da Alƙur'ani mai girma ba. Idan ya ci karo da Alƙur'ani mai girma, wannan hadisin a kowane littafi ya zo.
Na'am, afwan malam, da misali wanda zai yi zamanto a ƙarara kenan, in Ƙur'ani ya ce a yi, sai hadisi ya ce kada a
a'a. Ko Alƙur'ani ya ce manzan Allah kaza ne, sai hadisi ya zo ya yi, ya ci karo da Alƙur'ani, mu a nan ba wai mukan zo mu yi ma hadisi tawili ba ne. A sasan wannan hadisin mu ba ruwanmu da isnadin shi, ba ruwanmu da waye ruwaice shi, ba ruwanmu da wannan marubucin littafi ya kawo shi. Matuƙar ya ci karo da Alƙur'ani, akwai buƙatar a ajiye wannan hadisin gefe. Wannan kuma ƙa'ida ce da Ahlul Baiti alaihi salam suka bamu. Kuma ba wai iya a littattafan Ahlus Sunna muke ɗabbakawa ba, lala, masu kallon mu su bibiyi littattafan makaranta Ahlul Baiti su gani. Aka ga hadisi yana cin karo, malamai za su ce wannan kawai ko aje shi, bai dace da sha'anin Alƙur'ani ba, ya ci karo da ayar Alƙur'ani mai girma. Wani abu ne da muna ɗabbaka shi, ƙa'ida ce mu a gurin fitar da hukunci mu yi la'akari da Alƙur'ani. Wannan ƙa'ida ta farko. Saboda haka duk wani yanzu bahasinmu akan ma'asumantakar manzon Allah da akan wane ne Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da alaƙa da tashin farko ƙa'ida ta asasi, mu kalli Alƙur'ani, kuma kallon Alƙur'ani kallo na Allah da Annabi. Ba kallon sama-sama ba, ba kallon a riƙe wannan ayar a aje waccan ayar ba, lala, kallon da za ka tsaya ka yi tadabburi cewa Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne, yana ajiye komai a muhallinsa. Saboda haka duk wani abu da ya ajiye, lazimi ne ya zama akwai hikima da ta sa Allah ya ajiye shi a wannan gurin. Wannan da wannan tadabburin sai mu kalli Alkur'ani ya yi mu'amala da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yi mu'amala da ma'asumantakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka tashin farko za mu fara bahasi akan me dalilanmu, bayan nan sai mu kawo shubuhohin da suke kawowa.
Wala Allah wani ya ce a Alƙur'ani ma an ce an gafarta mishi ma taqaddama min dhanbika.
Zambika, na'am.
La mushkila, me ma'anar zambu din? Amma kafin wannan tashin farko, a shakal a sura ta game gari, ya Alƙur'ani ya yi gogayya da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da abin da ya shafi ma'asumantakar shi? Bayan wannan sai mu zo mu ɗauko ayoyin da ake cewa suna nuna yana sabo. Sai mu ga waɗanne ayoyi ne tabbatattu muhkamat, waɗanne ne mutashabihat. Me ka'idar gane wannan ayar muhkama ce, wannan ayar mutashabiha ce?
Mutashabiha ce, na'am.
Saboda haka masu kallon mu su bi mu daki-daki, illa kawai bahasin namu wala Allah zai fi dacewa da duniyar ɗalibai. Amma zan yi iya ƙoƙari ya zama cewa duk wani mai kallo mu saƙon da nake so Ya zama cewa ya yi tarayya.
ya shigo cikin bahasin shi ma.
Saboda haka za mu nisanci zurfafawa Malam Mustapha. Allahumma illa sai in Malam Kili ya yi ishkali, wannan yanayi ya hukunta mu zurfafa, wa illa za mu wadatu da abin da zai isar da saƙon abin da muke so mu isar. Babu shakka kuma wannan cewa a ɗauki Alƙur'ani ƙa'ida a gurin inganta hadisi zai warware matsaloli masu tarin yawan gaske, kuma wani abu ne da hankali salimi ingantacce yana hukuntawa. Lokacin da muka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana Alƙur'ani bata bata zuwa ta gaban shi, bata zuwa ta bayansa. Lokacin da Allah ya ce na yi alkawari zan kare Alƙur'ani, yan uwa masu kallon mu, jahilan da suke ihu da kuwa an yi alkawarin kare hadisi, ko aje maganar su. Ba wani malami mai karɓa sunan malami wanda yake cewa wai Allah ya yi alkawari zai kare hadisai, babu. Matuƙar malami ne, kana jin mutum ya ce wai an yi alkawarin kare hadisi, ka tabbata ma ana haɗa shi da mimun da lamun, ka cire mishi mimun da lamun, ba malami ba ne ko kuma rudar al'umma yake. Wannan wani abu ne tabbatacce da ba wani mai shakka. Shi yasa ko Imamu Bukhari kafin ya tattara mana hadisan da ya tattara, hadisi dubu nawa ya tattara, a cikin ya zaɓo waɗanda ya rubuta. Ba wani malami da bai san akwai kirkirarren hadisai ba.
Akwai ƙirƙirarren sosan gaske.
Ba wani malami da bai san an yi ma Alkhatam ƙarya ba. Tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana raye yake cewa maƙaryata sun yi mishi yawa.
sun mini yawa.
Kuma wannan yasa manzon Allah yake ba da ka'idar duk wanda ya mishi ƙarya ya tanadi makomar shi a wutar jahannama.
Bai yiwa manzon Allah ya saki magana haka
La la la, ba a yi mishi ƙarya ko bai san za a yi mishi ƙarya nan gaba bai yasa zai faɗi wannan hukunci din? Wannan ba wani malami mai wannan. Saboda haka lokacin da ga abin da Allah ya alkawarin karewa, ga wanda akwai buƙatar ka nemi isnadi, ka bi nan, ka bi doguwar hanya, sai aka zo aka yi karo, ƙa'ida me take hukuntawa?
Wanga da yake da garanti.
Wannan akwai garantin kare shi. Wallah wallah maulana, hadisi ko da isnadin shi ya inganta, ƙarshe isnadi ne, ƙarshe ka ce ina zatan ya gangaro daga manzon Allah.
inganta,
Wannan kuma akwai yaƙini daga Allah yake.
Yaƙini ne,
A lokacin da zato da yaƙini suka haɗu, akan gabatar da menene?
Yaƙini.
Yaƙini. Ba mu ce kar a karɓi hadisi ba, hadisi yana da kima da daraja, amma da sharaɗi kada ya saba ma Alƙur'ani. Saboda haka mu ba ruwanmu malam wane ya ruwaita, ba ruwanmu da ya zo a hadisi, matuƙar aya Alƙur'ani ta tabbatar wannan hadisin, in za a iya yi mishi tawili wannan la mushkila, za ku iya yi. Amma mu za mu samu kyakkyawan bango ne mu buga shi.
Kawai a huta.
Wannan mu ba za mu yi aiki da shi ba. Illa kawai ya za a ɗora shi a Alƙur'ani, wannan bahasin shi a muhallin shi.
Kuma aikin malama ne
Ba kowane ɗan jimma da ɗan jimmai ba ne. Malam Mustapha, bayan wannan muƙaddimar, in zo zuwa ga amsar tambayar ku, me dalili cewa manzan Allah ma'asumi ne a gurin karɓa da gurin isarwa?
Zan Allah ma'asumi
Yan uwa masu kallon mu, ku lura. Tashin farko ba zai yi a irin wannan ƙadiyar kai tsaye a duniyar karatu mu tafiya zuwa ga ayoyin Alƙur'ani ba, ba tare da muƙaddima ba. Wace irin muƙaddima, Malam Mustapha? Shine muna so mu tabbatar da cewa manzon Allah ya karɓi Alƙur'ani kamar yadda yake. Muna so mu ce ya ajiye Alƙur'anin kamar yadda ya karɓa.
A zuciyar shi yadda yake, na'am.
Muna so mu ce ya isar da Ƙur'anin kamar yadda aka.
Aka bashi shi, na'am.
Wannan yana nuna yanzu ba mu gama tabbatar da cewa yanzu wannan Alƙur'anin da yake hannunmu ba, manzon Allah ya karɓe shi kamar yadda yake ne, ya kiyaye shi kamar yadda yake, ya isar da shi kamar yadda yake. Kaga ba mu tabbatar ba.
Ba mu tabbatar.
Balantana mu je zuwa ga Alƙur'anin kai tsaye mu ce zo ka tabbatar mu da wannan.
A kafa hujja da shi.
Saboda har yanzu bai gama zama hujja ba. Shi yasa maganar ma'asumantakar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba wani abu ba ne na wasa ba. Wallahi maulana, lokacin da muka yarda shaidan yana tasiri, Allah baya tabbatarwa, yanzu menene manzon Allah shaidan ya yi mishi tasiri aka tabbatar ba a tabbatar ba? Menene kuma shaidan bai yi mishi tasiri ba? An ce baya tabbata. Ta wace hanya?
Kenan shakku zai shiga
Shakku zai shiga zuciyar al'umma, shakku zai shiga zuciyar al'umma. Lokacin da aka ce manzon Allah zai iya kabira, ba mu san wani hukunci ba ne manzon Allah ya faɗi a cikin shi akwai sabon Allah ba.
Sosan.
Lokacin da aka ce zai yi kuskure, ba mu san wani hukunci ne ya faɗi ba akan kuskure ba.
Wanda yake-
Wanne ne yake daidai? Zai zama ga baki ɗaya musuluncin yana rawa, yan uwa.
Sosan gaske.
Saboda haka a bisa ka'ida, lokacin da muka ɗauka aya Alƙur'ani muka fara da ita, akwai ihtimalin wala Allah wannan aya Alƙur'ani tana cikin guraren da bai karɓa daidai ba, ko bai kiyaye daidai ba, ko bai isar daidai ba, shaidan ya yi mishi ta dakuli.
Na'am, tunda akwai iskalin cewa Sosan gaske, na'am.
Malam. Wace aya Alƙur'ani ce yanzu ya karɓa daidai, wacce ce bai karɓa daidai ba? Muna da wannan akan asasin ka'ida. Akwai buƙatar tashin farko ko dai mu kafa dalili na hankali zalla, cewa hankali yana hukunta cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan ɓangarorin guda uku ma'asumi ne.
Yana
Bayan mun tabbatar a hankalce, wannan yana nuna mun tabbatar cewa wannan Alƙur'anin manzan Allah ya karɓe shi daidai, ya kiyaye shi daidai, ya isar da shi daidai, ba wani tasiri da shaidan ya yi mishi. Wannan lokacin sai mu ce to wannan abin da muka faɗi, wannan Alƙur'anin shi ma yana tabbatar da wannan.
Shi ma yana hujja, na'am.
Ko kuma mu zo mu cakuɗa guda biyu, mu kawo dalili na hankali a lokaci ɗaya, duk abin da muka faɗi na hankali mu kawo aya Alƙur'anin da take tabbatar da wannan.
Da ta yi ta ƙarfafa shi.
Sai ya zama yanzu ba zalla da aya Alƙur'ani muke kafa hujja ba, muna kafa hujja ne da hankali da Alƙur'ani.
Sosan gaske.
Ba kuma hankali zalla muke karanta kafa hujja da shi ba, balantana wani ya ci wannan falsafa suke yi ko musamman da ya zama kasan ba kwakwalwar su dama ba za ta ɗauki falsafa wala ba za su gane ba, Malam Mustapha.
Ba sa Da kana fara magana za a ce to ya fara falsafa.
Wallahi malam, ba kwakwalwar su ba kwakwalwar failasufi ba ne. Ba za su iya zama malaman falsafa ba.
Saboda ba su ɗaukan a haɗa.
La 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 la, ai kwakwalwar su ba ta tunani, Malam Mustapha. Wannan waƙe iya ce da kwakwalwar su tana tunani.
Sosan gaske.
Wasu abubuwa da suke faɗi, ba wani mai hankali a duniyan nan da zai faɗi su, ba wani failasufi wanda zai faɗi wannan. Allah karim. Malam Mustapha, bayan wannan muƙaddimar ta bayyana, bari mu zo mu fara tashin farko. Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa bayan da za a yi ka san Alkhatim sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai kana da ingantaccen tauhidi. Kamar yadda bayan da za a yi mutum ya san imami sai ya san Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Baka san tauhidi ba, ko tauhidin mutum yana da halal da tangarɗa, ba zai gane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Bai gane hakikanin manzon Allah.
Wannan kuma yana daga cikin abin da haifar mu da salafiya wannan rudanin. Tauhidin nasu, tauhidin Allah yana da haddi, yana da iyaka, ya zauna al'arshi, ya sauko, zai sa kafar shi a wuta,
Zai hau jaki, zai wane ne.
Maulana ila akhiril qa'ima.
To fa.
Wannan tauhidi kenan. Wannan a bisa ɗabi'a mai irin wannan tauhidin dole ya kasa gane wane ne Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam Mustapha, Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata a muhallin shi, baya bai halicci ɗan adam ba ba tare da sababi da hadafi ba. Allah ya halicci ɗan adam ne akan asasin hadafi. Wannan mukaddima ta farko. Wannan wani abu ne da kuma hankali zai iya tabbatarwa. Duk wani mutumin har yanzu da duniya ba ta kama gano menene ɗan adam yake ɗauke da shi ba, bayan da za a yi a ce wannan tsare-tsaren da suke a cikin ɗan adam da waɗannan abubuwa, a ce wai wanda ya samar da shi wai ya samar da shi ba wani hadafi, ba zai yi ba.
Ba wani hadafi gare.
Bayan da za a yi kuma a ce ƙaddara ta samar da shi, musamman ma in ka kalli ɗan adam ɗin, za ka ga yana da alaƙa da duniyar da yake rayuwa a ciki.
Sosan gaske.
Wannan wani abu ne tabbatacce a muhallin shi.
Na'am.
Malam Mustapha, ba shi ba, wannan kofi ɗin ana ganin an ɗora shi a nan gurin, ba wani mai hankalin da zai ce wai kawai haka kawai aka kawo kofi nan aka aje ba wani dalili.
Na'am, hankali bai karɓa.
Hankali zai hukunta lalle akwai hadafin da ya sa aka aje wannan kofi.
Na'am.
Ina ga Allah subhanahu wa ta'ala,
wanda ya fi kowa zama mai hikima,
wanda hakimun ne. Saboda haka matuƙar aka ce an yi halicci ɗan adam ba tare da hadafi ba, wannan yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi saboda menene? Abathin, lagawun.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne da kawai aka yi ba tare da hadafi.
Hadafi ba, ba wani fa'ida cikin.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un.
Na'am. wa annakum ilaina Na'am.
Wannan aya Alƙur'ani tana tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa wannan hukuncin hankalin cewa fa ban halicce ku ba kara zube ba, ban halicce ku ba hadafi ba.
Na'am. Na'am.
Ban halicce ku saboda kawai ku zo ku yi rayuwar duniya ba tare da wani hadafi ba.
Na'am.
Ku ƙare shikenan, wasalamu alaikum. La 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 la, na halicce ku da hadafi.
Na'am.
Saboda haka yanzu za mu ce a hankalce mun tabbatar Allah baya yin halitta, bai halicci ɗan adam ba sai da hadafi.
Na'am.
Alƙur'ani kuma yana tabbatar da wannan. Idan wannan ya bayyana, Malam Mustapha, ɗan adam zai iya gano hadafin halittar shi da kanshi, zai iya faɗin hanya ingantacciya da zai biya haƙƙaƙa wannan hadafin ba tare da ya nemi taimako Allah subhanahu wa ta'ala ba, ko ba zai yi ba?
daga wanda ya halicce shi ba. Na'am.
Kaga idan muka tabbatar ɗan adam da kanshi zai iya gano haka, wato da kanshi ya gano menene hadafin, wace hanya zai bi ya kai mu ga zuwa ga wannan hadafin ba tare da ya nemi kowane irin taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala ba, kaga shikenan kadiya ta warware.
Na'am. Na'am. Na'am.
Cewa ɗan adam ya gano wannan hadafin kuma ga hanyar da za a bi a kai ya zuwa ga wannan hadafi.
Bi a warware.
Wannan tambaya ce da babu shakka babu kokonto za ta zo a kwakwalwar duk wani mutumin da ya girmama hankalin shi, ya yi tunani akan abin da muka faɗi kuma Alkur'ani ya tabbatar cewa ɗan adam yana da hadafi.
Na'am. Na'am.
Tambaya, ɗan adam ɗin nan shi kaɗai ba tare da gudunmuwa daga Allah ba zai iya kaiwa ya zuwa ga hadafin, kuma ya gano menene hadafin, kuma ya tsara hanya da kanshi ingantacciya da zai haƙƙaƙa hadafin 100% ko ba zai iya ba?
Na'am.
Ban san ko za mu je hutu ba ne.
Za mu je hutu in ya so sai mu To insha Allah, muna godiya sosai.
To malam, mun dawo sai mu ɗora mu
Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, kun da ji yadda karatunmu yake gudana yau cikin shirin mu na Mu Leƙa Mu Gani. Da fatan za a kasance tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo malam zai dora daga inda ya tsaya, sai a kasance tare da mu.
ظلما قتلوه، ظلما قتلوه، والقتل صار بأيديهم كشراب الماء. غدرا نحروه، والغدر بدا بطبائعهم نهجا ولواء، نهجا ولواء. قد نام صوت ضمائرهم ما سمعوا الله. زكريا غابت أعينهم عن دين الله. قد نام صوت ضمائرهم ما سمعوا الله. زكريا غابت أعينهم عن دين الله. دمك الغالي ما ضاع أخي ولن يهدأ، ولم يهدأ. سيزلزل عرش الطاغوت وأنت ستهنأ، وقرير العين في الجنة ربك تلقى، وستشكو فعال الأشرار نبي الله. وسيأتي اليوم الموعود جمرا يلهب آل سعود، والنصر سبيل المظلوم زكريا لن ننساه. وسيأتي اليوم الموعود جمرا يلهب آل سعود، والنصر سبيل المظلوم زكريا لن ننساه.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makala, kafin mu je hutu kuna mana shinkiɗa akan misalin da kuke so ku buga mana, kuma sai muka je hutu. Bismillah kuma malam.
To Malam Mustapha, Tunda ya bayyana cewa Allah subhanahu wa ta'ala a alƙur'anance da hankali, a hankalce, a dunkule, ba bai halicci ɗan adam ba hadafi ba.
Na'am.
Tambaya shine, ɗan adam zai iya gano hadafin kuma ya samar da ingantacciyar hanyar da zai kai ya zuwa ga wannan hadafin koko ba zai iya ba? Babu shakka, amsa ga duk mutumin da ya zurfafa tunani shine a'a. Ɗan adam da kanshi, matuƙar ba da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ba, bayan da za a yi ya gano wannan hadafin. Hankalin ɗan adam shi kaɗaya, ba da gudunmuwar Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba zai iya gano hadafi ba da kuma ingantacciyar hanya ba. Ƙarshen abin da zai gano, tabbas akwai hadafi na yin ɗan adam, amma menene, wace hanya za a bi gurin isar da shi? Wannan wani abu ne da yana da buƙatar ya koma ya zuwa ga wanda ya halicce shi domin ya gaya mishi, me yasa na halicce ka, wace hanya za ka bi kuma ka kai ya zuwa ga abin da nake so. Ɗan adam za mu iya cewa wani abu ne da renon shi ake yi, tarbiyyar shi ake yi. Akwai buƙatar a tarbiyyantar da shi a ilimance kuma a kama hannun shi a aikace. Wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba Wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun.
wal hikma.
Wannan muqaddima ce ita ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa ta a Alqur'ani, cewa dan adam renon shi ake yi, kama hannun shi ake yi, a sanar da shi, a tarbiyyantar da shi. Amma menene Allah subhanahu wa ta'ala zaka kama hannun shi ya sani? Abinda dama ba a halicci ɗan adam da ƙwaƙwalwar da zai iya kaiwa ya zuwa gare shi ba. Wannan yasa za ka ga a Alƙur'ani waɗanne hukunce-hukunce ne suka zo, hukunce-hukuncen da ɗan adam zai iya haɗa ɗaya da biyu da uku ya karɓi natija. Lalala, ba buƙatar a koya ma ɗan adam wannan, saboda ana so a koya mai wani abu ne da bai sani ba.
Wanda bai sani ba, na'am.
Amma abin da hankalin shi zai iya kaiwa ya zuwa gare shi, ɗaya, biyu, uku, ya karɓi natija. Zai iya shiga ɗakin gwaji ya gwada wannan abin da wannan abin ya karɓi natija. Ya ba buƙatar a zo a karantar da shi, saboda dama Allah ya halicce shi, ya ba shi abin da zai iya kaiwa ya zuwa ga wannan. Menene yanzu Allah zai yi mishi? Ya sanar da shi abin da bai sani ba. Wannan kuma ɗan adam yana shigowa gidan duniya zero. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la Ta'lamuna shay'a.
la ta'lamuna shay'a.
Bai san komai ba. Ya zai rayu lokacin da ya shigo duniya? Bai sani ba. Amma a hankali a hankali ne dan adam yake samun ilimi. A hankali a hankali ne dan adam yake gano wace hanya zai bi. Amma tare da haka, idan muka yi la'akari da cewa bayan da za a yi ya zama cewa rayuwar ɗan adam ta wanzu a wannan duniyar kawai, akwai wani guri da ake kira lahira. Halittar ɗan adam kuma an halicce shi ne saboda ya rayu a wannan gurin, ba saboda ya rayu a nan ba. Ɗan adam a yanayin yadda aka halicce shi, an halicce shi halittar da yana son abu dawwamammi, yana son jin daɗi maras iyaka. Ɗan adam yana so ya huta. Ka yi ta lissafawa, za ka ga a wannan duniyar duk yadda aka ci gaba da duk yadda aka samu kwanciyar hankali, maulana, bayan da za a yi ɗan adam a ce yanzu wai duk buƙatar shi na yadda yake so wai an yi mishi.
Saboda asasan ba a halicce shi saboda ya zauna a nan ba.
Na'am, akwai gurin da aka mishi tanadi.
Dole akwai wani guri.
Na'am.
Wannan gurin da aka halicce shi saboda shi, bai san shi ba, bai san ya yake ba.
Na'am.
Idan muka kaddara a rayuwar duniya, wanda shi ma ba wani mai hankali da zai ce wai dan adam zai iya tsara ma kanshi yanda ya kamata 100% a rayuwar duniya. Ba mu da wata doka a duniyan nan, ba wata ƙasa, ba wani mai tsari da ya tsara dokar da har yau dan adam wai ya rayu a kanta yana ganin 100% ta yi. Babban dalili kuma shi yasa ko da yaushe cikin canza dokokin na ake.
Canza su ake.
Kuma ko da yaushe cikin tarar da mutane suna wallahi doka kaza ba ta yi ba.
Sosan gaske. Bayan an zauna an gamsu da cewa sun yi, daga baya za a samu waɗanda suke cewa wannan ya ci karo da
Wannan wace irin doka ce? Wallahi balantana ma wani lokaci masu sa dokan kullum kwakwalwarsu ba ta aiki, Malam Mustapha.
A sosai, ba ma cikin hankalinsu ba, mafi yawancin lokaci suke.
Wannan yake nuna ko a rayuwar duniya dan adam ba zai iya samar da tsarin ya ya kamata ya rayu ba, rayuwar da ba tangarɗa ba mushkila a ciki.
Na'am.
Balantana ya samar da tsari ya gano hanyar da zai bi ya rayu a wani guri da bai sanya yake ba.
Na'am.
Wannan yake ishara da nuni kuma bayan da za a yi a ce Allah ya halicci ɗan adam wai bai samar da wannan gurin ba. Kamar yanzu Allah ya halitta ma ɗan adam kishi, amma bai samar mishi da ruwa da zai sha ba.
Ruwan da zai sha ba, na'am.
Wannan ya saba ma hikima. Akan wannan asasin, wannan a dunkula a taƙaice, wannan yana nuna cewa ko ɗan adam ya rayu shekara ba iyaka a cikin duniya, ba zai taɓa gano hanyoyin da zai biya rayu a waccan duniya ba.
Na'am.
Ba wani abu ne da zai ɗauka ya kai ɗakin gwaji ya ce ya gwada ba.
Na'am.
Ba wani guri ne da in ya tafi, lokacin da ya tafi ya ga yadda yake, ba buƙatar ya dawo a nan kuma, Malam Mustapha.
Sai shi dawo. Wato yana Na'am.
Ya tafi, ya tafi, ba zai dawo a nan ba. Wannan yana nuna cewa akwai buƙatar wanda ya halicce shi ya gaya mishi ya zai rayu a nan, ya gaya mai kuma wace hanya zai bi ya san wancan gurin ya rayu a can yadda ya kyautu da dacewa.
Ya isa. Na'am.
Wannan natijar da za mu kai kenan, wannan a dunkule. Wannan kamar yadda na faɗi zan yi a dunkule ne, Malam Mustapha.
Na'am.
Idan wannan ya bayyana cewa lallai akwai buƙatar Allah ya sanar da shi mai hadafin, kuma ya za a ci hanya zai biya haƙƙaƙa hadafin halittar shi.
Na'am.
Tambaya: zai yi kowane ɗan adam kai tsaye ya karɓa daga Allah subhanahu wa ta'ala? In ya zama zai yiwu, shikenan matsala ta warware. Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar mu da kowa abin da kowa zai wayi gari a ƙofar gidan shi ya ga mala'ika Jibril, Jibril ya ce maga yanda Allah yake so kai maulana, wassalamu alaikum ku abuci.
Saƙo aka turo ni
Zai yi wannan?
Ba zai yi ba.
Wannan wani abu ne da ba zai yi ba.
Na'am.
Cewa wani abu ne da ba zai yi ba. Ɗan adam ba kowane ɗan adam ba ne yake da ƙarfin ruhin da zai iya ittisali da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan saƙon ba. Wannan yasa akwai buƙatar ya zama akwai wasu mutane da za su wakilci sauran al'umma, su su karɓa su gaya ma sauran al'umma.
Na'am.
Waɗannan mutanen da za su karɓa, a bisa la'akari da cewa Allah yana da hikima, cewa kuma yana da hadafin halittar ɗan adam, sannan ya zaɓi waɗannan mutanen ne saboda su karɓi saƙo su gaya ma mutane abin da zai kai su ya zuwa ga hadafin yinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hankali yana hukunta cewa lazimi ne Allah ya yi tsarin da wannan mai karɓar saƙon zai karɓo shi kamar yadda yake, ya kiyaye shi kamar yadda yake, ya isar da shi kamar yadda yake.
Tabbas. Kamar yadda yake sosai.
Wa illa in ya zama zai karɓo ba kamar yadda yake ba, ya bai kiyaye kamar yadda yake ba, zai isar ba kamar yadda ake so ba, me fa'idar Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi?
Samar da shi? Na'am.
Amma me yasa kuke cewa lazimi ne ya zama haka? Wannan saboda la'akari da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi la'akari da sifofin shi da suka tabbata a muhallinsu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne, mai hikima ne.
Na'am.
Lokacin da ya zama Allah subhanahu wa ta'ala zai zaɓi wani ya kawo saƙon, amma a saƙon da gangan ko a mantuwa ko a kuskure, kafin ya isa ga hannun ɗan saƙon, ga wanda za a kai ma saƙon, an samu kuskure.
Na'am.
Wannan ya saba ma hikima.
Sosai.
Allah yana da ya san Wane ne in ya karɓi wannan hikima Shine a karɓi saƙon kamar yadda yake, a isar da shi zuwa ga wanda za a kai mu kamar yadda yake, shi ma ya karɓe shi kamar yadda yake, ya isar mu da mutane shi kamar yadda ya karɓa, ba tare da an bari ya yi kuskure ko ya manta ba ko wani ya shigo ya yi canza saƙon ba.
Zai kai ta. Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da hankali yake hukuntawa.
Na'am, wanda afwan malam, mun sani ko abin da yake a nan, kana da wani saƙo da zaka ba da a kai. Kana da yaro guda biyu, wannan yana da abin nan karamta ƙwarai, wannan yana da wayo, kuma saƙon yana da gayan muhimmanci. Dole zaka duba wane ne wanda in ka bashi saƙon zai kai shi
yadda ya kamata. Wa illa kana da yadda za ka yi a kai saƙon nan yadda ya kamata. Me yasa za ka zaɓi hanyar da zai zama saƙon bai isa yadda ya kamata ba? Alhali Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne. Me yasa muka ce ya saba ma hikima? Hikima shine menene? Aje komai a muhallin shi.
A muhallin shi, na'am.
Sai aka ce yanzu ga zai iya yiwuwa Allah ya aza saƙon nan a gurin da za a kai shi, a kiyaye shi kamar yadda yake, a isar da shi yadda yake, amma ya yin haka. Wannan yana nufin hakimun ne?
Babu hikima cikin Na'am.
Wannan na farko. Na biyu, yana da ilimin da zai iya ganowa wani hanya zai sa shi ya zama bai haɗu da wannan tangarɗa ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Na uku, Malam Mustapha, yana da iko.
Na'am.
Lokacin da ya zama ya san hanyar, yana da iko, kuma zai iya aza komai a muhallin shi, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala zai bari a karɓi saƙon a samu halal, a kiyaye shi a samu halal, a isar da shi a samu halal?
Na'am. Isar da shi ma akwai.
Alhali zai iya. Me hikima? Saboda haka hankali zai ce lazimi ne ɗan saƙon da Allah zai ba wannan saƙon ya zama cewa ya isar mishi da shi, ya samu wasiɗar da za ta isar mishi da shi kamar yadda yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda aka ɗauka saboda yi wannan aikin, akwai buƙatar yana da wasu kafa'a, yana da wasu cancanta. In ma baya da su, akwai buƙatar Allah ya cancantar da shi saboda ya iya karɓar shi kamar yadda yake, ba daɗi ba ƙari, ya kiyaye shi.
Sannan ya bashi wannan aikin. Na'am.
Wa kazalika akwai buƙatar ya isar da shi kamar yadda yake, kuma duk wani abu da zai samu mutane su yi shakka a kan shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar da shi.
Sosan gaske.
Wannan shine hukuncin hankali salimi.
Na'am.
Idan wannan ya tabbata, Malam Mustapha, sai mu ce hankali lalle yana hukunta lazimi ne manzanni kakaf, ba alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam kawai ba, lazimi ne su zama ma'asumai a waɗannan bangarori.
Na'am. Ma'asumai ne, Na'am.
Wa illa zaman Allah hakimun alimun qadirun yana da alamar tambaya.
Na'am.
Me yasa yana da waɗannan sifofin ya zama cewa ya samar da wata hanyar da ba irin wannan ba? Idan wannan ya bayyana, sai mu ce kada'an hukuncin hankali lazimi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama ma'asumi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne, alimun ne, qadirun ne.
Qadirun, na'am.
Amma saboda haka yanzu za mu samu itmi'inani cewa lalle alƙur'anin da aka zo muna da shi an karɓe shi kamar yadda yake, an kiyaye shi kamar yadda yake, kuma an isar da shi kamar yadda yake.
Na'am.
Wannan a hukuncin hankali salimi kadi.
Na'am.
Bari mu zo mu tambayi alƙur'ani ya ka siffanta alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muka ce abu na farko, a samar da hanyar da za ta karɓo shi daga Allah kamar yadda yake, ta kawo ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda yake. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika min al-munzirin.
Ruhul amin. Litakuna min
Wannan aya din duk mutum Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ruhi amintacce ya zo ya saukar ma da alƙur'ani a ruhinka.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, lokacin da muka zo muka kalli wannan ayar, cewa Allah ya ce muna ɗan saƙon da na ba saƙo ya kawo ma manzanku amintacce ne, ya amintacce ne ya saukar da shi a ruhin alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa ba maganar wai Allah ya zaɓi hanya ce mafi Inganci.
inganci.
Hanyar da ba kuskure a ciki, ba canji a ciki, ba mantuwa a ciki, ba rabkanuwa a ciki, aka saukar ma da alkhatam sallallahu alaihi wa
Na'am. Na'am. Tunda hatta wanda zai kawo saƙon sai da aka zaɓi amintacce.
Sai da aka misalta shi da cewa aminin ne.
Na'am.
Wa illa zai iya kuskure, za a iya samun tangarɗa.
Na'am.
Me fa'idar a ce amintacce ne?
Na'am. Saboda a ba al'umma garanti akan cewa babu kuskure.
Ba kuskure. Lokacin da ka ba wani mutum kuɗi, kamar ka ba sako a kai ma wani, wane fa na ba da kuɗin nan naka a kawo ma.
Na'am. Na'am.
To wane kuma ya aka yi ka ba? A'a, kar ka damu, amintacce ne na bai.
Amintacce.
Me yasa?
Intaha.
Saboda wannan mutukar yana kana cewa amintacce ne, wanda za a kai ma kuɗi zai natsu, saboda ya san bayan da za a yi a samu tangarɗa, ba wani ƙura, kuɗin shi za su iso menene salon alon.
A to zai ji natsuwa. Na'am. Ba wani ƙura da za ta. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa amintacce.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala bai ce Jibrilu ya saukar da shi ba alaika a kanka ba, sai ce ala qalbika.
Na'am. Sai ce ala qalbika. Na'am.
Wanda an Allah hakimun ne mun faɗi.
Na'am.
Allah in ya gada, me yasa Allah bai ce alaika ba? Zai iya cewa nazala bihi ruhul amin alaika, amma sai Allah ya ce ala qalbika, saboda Allah yana so ya ce wannan dan wanda zai karɓi saƙon ba wani mai karɓi saƙo ba ne irin yadda ake karɓar saƙo na yau da kullum ba, wanda akwai buƙatar a yi amfani da tunani, ƙwaƙwalwa, wa wanda kuskure zai iya shigowa a nan, mantuwa za ta la yanzu ruhin shi ne yake karɓa.
Na'am. Na'am, alaika. Na'am. Qalbika. Na'am. Na'am. Sosai.
Wallahi maulana, da a ce zai yi mu yi falsafa da mun faɗi kashe-kashen ilimi, amma wannan muhallin shi ƙyale falsafa malam gefe.
Na'am. Na'am.
Yaushe ake kuskure Malam Mustapha? Kaga ilimi kala biyu ne.
Sosai.
Akwai sura abu lokacin da gurin da zai iya yiwa a yi kuskure, a yi mantuwa, a gafala, shine a lokacin da ya zama ƙwaƙwalwa ta shigo a cikin al'amari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine za ta iya mancewa, za ta iya gafala, za ta iya, saboda ai sura take ɗauka Malam Mustapha, hoton abu take ɗauka.
Na'am. Tunda za ta iya ta ɗauki sura akan kuskure. Tana ɗaukan hoton abu ne. Na'am.
Amma in ya zama ainihin abin yake a gurin mutum, yanzu duk yanda ɗan adam yayi bai bayan da za a iya manta da kanshi.
Na'am. Haƙiƙanin abin. Bai iya.
Matuƙar yana shu'uri bayan da za a iya manta da ana ni, bayan da za a iya kuskure gurin ni.
Na'am. Ya ce ni wane ne?
Me yasa?
Na'am.
Saboda ni din ce a halarce gurin shi, ba kwakwalwar, ba suran ni ba ce a kwakwalwar shi ba.
Na'am.
Allah yake cewa ala kalbika.
Na'am.
Da muka tashi baka alƙur'anin sai muka sa ka ɗauke shi da ruhinka, wanda magana kuskure, mantuwa a gurin karɓa ba ta shigowa a ciki.
Sosan gaske.
Wa illa da alaika Allah ya ce za a fara maganar manzon Allah ya karɓa sawwara wa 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 sannan zo a fara ce mana zai iya yiwa ya kuskure maulana.
To, akwai tasawuri. Na'am.
La la la, ala qalbika, sai ya zama manzon Allah ruhin shi, ba wai wannan tsoka da take a cikin, la la la, ruhin shi ya karɓi wannan sako ne.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga Allah yana so ya ba mu garanti ba wani guri ne da aka kai shi ba wanda wai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai karɓa a kuskure ba.
Na'am. Na'am.
Wannan abu na farko da wannan aya alƙur'anin za ta tabbatar muna, ba wani mai shakka duk mutumin da ya kalli wannan ayar ya girmama hankalin shi, ya yi tadabburi, zai samu yaƙinin cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam na farko wanda ya kawo amintacce ne, na biyu alkhatin ya karɓa kamar yadda aka kawo mishi.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka za mu ce ɓangare na farko a gurin isar da saƙo cewa ya karɓa kamar yadda aka kawo.
Na'am.
Wannan za mu iya cewa alkur'ani ya tabbatar da shi.
Na'am.
Ƙari akan cewa hankali na hukunta lazimi ne ya kasance haka, wa illa bai kamata Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi a matsayin ɗan aiki ba, sai ya zaɓi wanda zai iya wannan aikin.
Sosan gaske.
Wannan sai mu je ɓangare na biyu. Wannan kafin ba buƙatar mu ta kawo malaman tafsiri sun ce ruhi yana nufin kaza, ala wannan a dunkule. Idan muka zo ɓangare na biyu, shine yanzu yanda ya karɓa.
Na'am. Na'am.
Kaga mun faɗi ya karɓa ne da ruhi, kuma ainihin al'amarin ya karɓa ne ba surar shi ba.
Da ruhi kuma inda aka bashi akwai garanti. Na'am.
Balantana magana ya manta ta zo. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mu da sanuqri'uka falatansa.
Falatansa.
Wannan abin da muka baka kuma za mu hana ka kamanta da shi.
Na'am.
Ba wani abu ne da muka baka ba wanda wai zai yi ka yi kuskure ko ka samu tangarɗa gurin isar da shi ba. La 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 la, wani abu ne muka baka wanda mashi'a ɗinmu, wanda mun ga dama, hikima ɗinmu, iliminmu, Ikonmu da ƙudurarmu tana hukunta bayan da za a yi kamanta da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yaushe za ka manta? A lokacin da muka so, mu kuma ba mu so ka manta ba.
Na'am.
Mun so ne cewa ba za ka manta ba.
Na'am.
Zai ya manta ne. Saboda haka wannan rashin mantuwan da kake yi wani abu ne da mashi'ar mu ne, ganin daman mu ne, son mu ne, mu muka hukunta haka.
Na'am. Mashi'a ba ta kaddara.
Mun samar ma da yanayin da bayan da za a yi kamanta. Da ba mu ga dama ba, da zai iya yiwa kamanta.
Na'am.
Amma mu muka ga damar cewa ba za ka manta ba.
Na'am.
Wannan aya din in ka kalle ta, tana nuna lalle yanda alkhatam ya karɓa haka yake.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Dan Allah dan annabi, idan ya karɓa daidai, ya kiyaye daidai, ta ina shaidan ya shigo ya sa shi ya faɗa abin da ba haka ba?
Na'am.
Dole ko Ibn Taymiyya ya faɗi ko bai faɗi ba, matuƙar shaidan zai iya sa shi ya faɗi, wannan yana nuna bai fa kiyaye yanda aka ba shi ba.
Bai kiyaye shi ba.
Wa illa wallahi da ya kiyaye, ya za a iya faɗi abin da ba haka ba ne?
Babu shaidan Babu inda zai shigowa.
Ya za a yi? Allah subhanahu wa ta'ala, Malam Mustapha, saboda ya kammala muna cewa ku sani ba wai kawai a gurin kiyayewa ba ne kawai yake ma'asumi, har a gurin isar da saƙon.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da ya buɗe bakin shi zai yi magana, ku tabbata abin da ya faɗi namu ne.
Na'am. Na'am.
Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha.
Na'am. Illa Na'am.
Ku sani duk lokacin da alkhatam ya buɗe baki zai magana, ku tabbata baya faɗin komai face abin da muka yi mishi wahayi.
Na'am. Na'am. Sai zamanto an kore duk wani abin da manzon Na'am.
Allah ya kore cewa duk wani abu matuƙar manzon Allah ya buɗe baki ya yi magana, wannan yana nuna menene? Wahayi ne.
Na'am, an kore mishi son rai a cikin magana.
An kore mishi son rai.
Na'am.
An kore kuma ya faɗi wani abu da ba wahayi ba.
Na'am.
Na farko, bayan da za a yi ya kiyaye kamar yadda ya karɓa, sannan kuma an kore mishi ya faɗi ba wahayi ba. Wai sannan Allah subhanahu wata'ala yana da iko, yana da sani, yana da kudura, wai ya ƙyale alkhatam sallallahu alaihi wasallam kuma tare da manzon Allah ya kiyaye, wai shaidan ya zo ya yi mishi tasiri, wai ya fara tilkal garani kulula.
Na'am, wa inna shafa'ata kunna la
Ka shi yasa kana magana za su ce ma hadisi ne, sun ma maza in hadisi ne, sun ma maza. Irin wannan hadisin ba hadisi ba ne, akwai buƙatar mu samu banko mai kyau mu buga shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana matuƙar alkhatam ya buɗe fatar bakin shi ya yi magana, ku tabbata abin da ya faɗi wahayi ne.
Na'am.
Wannan shine ka'ida. Wala Allah wani ya ce eh, wannan itlaqi ne, amma akwai qarinatul maqam.
Na'am.
Qarinatul maqam a ce me yasa aka saukar da aya?
Na'am.
Kafirai suna tuhumar cewa abin da manzon Allah yake zuwa da shi ba na Allah ba ne.
Na'am, nashi ne.
Nashi ne. Wannan yasa akwai buƙatar Allah ya gaya musu, ku sani fa wannan ɗan aike na ne.
Na'am.
Abin da yake faɗi ba nashi ba ne, nawa ne. Dan Allah dan annabi, matuƙar Allah zai yi wannan, me yasa zai bari shi ɗan ya sa shi ya faɗi abin da ba nashi ba? Lokacin da ya bari shaiɗan ya shiga, yanzu mutane za su fara alamar tambaya, wanne ne na Allah, wanne ne shaiɗan ya zo daga gare shi?
Afo malam, ko da yake ma inda suke cewa shaidan ya shiga, bayan ma an kore, bayan an yi wannan kore wannan, sannan suka kawo wannan hadisi.
Wallahi Malam, ai ka sani.
Sai bayan ya zo wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sai dai can afara aitum lata wal Uzza.
Ai Eh, sannan bayan an kore sannan ya zo yana bayan an tsarkake shi.
Sannan ne wannan ta zo bayan an tabbatar
Malam, wannan yana cikin rashin basirar su.
Na'am, tunda gashi cikin sura guda ne. Nan duk
Sura ɗaya ne mana. Bayan an gama faɗin baya faɗi, sannan Allah kuma baya yake ga akwai buƙatar fa in ce abin da ya faɗi ba daidai ba ne, shaidan ya zo in ƙyale shaidan ya zo ya kawo.
Babu hikima.
Shaidan ma shi awa bai.
Na'am.
Su ba su san manzon Allah ba ne.
Na'am.
Wallahi maulana, shi yasa suka ce da aka aiko shi bai zan aiko shi ba, ai har gitse ya ga ko fatalwa ya gani ko menene.
Sai da Khadija ta faɗa mai.
Wallahi Nana Khadija ma ta fi shi bajinta, malam. Manzon Allah da suka san, wallahi ta fi shi bajinta.
Wallahi ta fi shi
Kai haƙuri, musiba ba za ta same ka ba, mu je ina da wani kaza, mu je wani waraka, maulana, shafin takarda, ba na fassara shi ba ne, shi zai gaya ma. Aka zo, to me ka gani? Wannan abin ba aljani ba. Wallahi maulana, manzon Allah ya daɗe da sanin cewa annabi ne tun da ya shigo duniyar nan.
Tabbas.
A matsayin annabi ya shigo.
Sosai.
Ai bai da buƙatar wani shafin takarda.
Na'am.
Nana Khadija ya aka yi ta san Manzon Allah musiba ba za ta same shi ba, amma shi kanshi bai sani ba.
Bayan ya yi ce kul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin, wanda ya san kanshi tun wancan alam.
Banda zaman shi awwalul abidina, shi kadai ne a Alqur'ani aka kira da awwalul muslimina. Shi kadai ya miƙa ma Allah ya fara miƙa ma Allah subhanahu wa ta'ala.
To kuma a ce ya shigo duniya
bai sani ba, Malam Mustafa.
Sorry.
Wannan yasa kana gani, shi yasa ni ina faɗi program ne akwai buƙatar a sauke virus ne aka samu al'ummar musulmi. Wani kana wani hadisi ya zo, hadisi ya zo, ku aje shi malamai, ku zo ku kalli Alƙur'ani. Wane ne manzan Allah a Alƙur'ani? Kuma kallo na Allah da Annabi.
Sosan gaske.
Bayan mun tabbatar, sai mu zo mu kalli hadisi. Idan hadisin ya dace mu karɓa, bai dace ba zai iya yiwuwa hadisin mu yi taujihin shi yadda zai dace da sha'anin manzan Allah, wannan mu yi taujihin shi. Amma sai aka wayi gari har da masu ihu da masu musabaka Alƙur'ani, ka'ida ta asasi gurin su menene? Hadisi dai ba Alƙur'ani ba ne, malam. Shi yasa za iya aje ayar Alƙur'ani menene?
A ɗauko hadisi.
A ɗauki hadisi, malam.
Sosan gaske. Tunda dai hadisi ne ya ce shi kenan.
Hadisi ya ce, malam, hadisi ya ce. Bayan da za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan ɗan saƙon nawa ba wani abu da zai fito daga gare shi ba ce wahayi, sannan wai a ce ya yi kuskure gurin faɗi ko ya manta me aka aiko shi, balantana a ce shaidan ya zo ya same shi. Wa illa gurin da kuma kaga wallahi wallahi Allah shehun gare mu ne.
Amma kaman aka kalla abun mamaki yake abun.
Allah, Maulana, ka Akwai sahabin da shi in ya bi hanya shaidan baya bi, malam.
Baya biyowa sosai.
Amma shi manzon Allah ba kawai yana bi ba, malam, har da zuwa yake yana same shi a da ba daidai ba, malam.
Bai ma zauwa Abun yana buga hankali, sai ya zama mutanen nan ba sa tunani ne ko me?
Wallahi ba kwakwalwarsu ba ta aiki ne. Alhaqqu wal insaf, tare da duka su yi haƙuri, amma waƙi iya ce. Kuma wasu abubuwan muna girgiza addinin mu ne. Wannan kuma ka lura, duk wasu masu iskali akan addinin musulunci da duk wasu masu ɗaukar wani abu suna wa musulunci raddi, in ka tattara za ka ga a mahangar zuwa suka samu waɗannan hadisan.
Daga can suka ɗauko su.
Daga can suka ɗauko su. Me yasa? Me yasa?
Saboda su suka ba da hanya.
Ba wani zagi da ake ma Alkhatim sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan zamanin wanda in ka shiga hadisi babu shi, babu shi, malam, babu. Sai dai ba shi ka ba. Wannan shine me yasa wannan kana gani ka san cewa program ne, Ajanda ne.
Sosai.
Wani manzon Allah aka zo aka kirkira muna wanda Allah subhanahu wata'ala ba shi ya aiko mana ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa na saukar ma da ambato saboda ka bayyana ma mutane abin da na saukar ma. Wato ainihin wannan abin da muka saukar ma shi muke so ka gani.
Ma nuzila ilaihim, ma nuzila ilaihim.
Kaka. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Na'am, abin nan dai da aka saukar musu.
Wannan dai da muka baka ɗari bisa ɗari Ba ragi ba ƙari, shi muke so ka gaya musu.
Ba ragi ba ƙari. To fa.
Eh, sai aka ce muna wai yana kuskure wai.
Ko kuma akuya ta cinye waɗansu, saura an rasa ina suke.
Wannan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Alqur'ani kenan. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a Alƙur'anance cewa manzan Allah ma'asumi ne a karɓa, ma'asumi ne a isarwa. Amma saboda Allah zai hadisi, Malam Musa, shi kan shi manzan Allah ɗin ya faɗi ba abin da yake fitowa a bakin shi sai daidai. Ya faɗi. In ya zama ba abin da yake fitowa bakin shi sai daidai, ta ina shi ɗan tilkal garani kulkula suka zo? Ta ya aka yi zai iya yiwuwa ya yi kuskure? Bari mu fara da wanda ake ta alfahari cewa Imamu Ahmad.
Wanda yake akar makalla ana face mana
lokaci ya yi, la mushkila malam, zama mai zuwa, ba gaggawa a ciki.
Insha Allah. Muna godiya sosai akar makalla, da fatan masu kallo sun amfana da wannan karatu. Masha Allah, masu kallon mu, kun dai ji yadda karatunmu yake gudana tare da babban bakonmu a cikin wannan shirin namu na mu leƙa mu gani, inda muka leƙa cikin Minhajus Sunna muna kallon ra'ayin Ibn Taymiyyah. To kuma insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin mu ji naku gudunmuwa. Sai a kasance tare da mu.
ظلما قتلوه، ظلما قتلوه.
والقتل صار بأيديهم كشراب الماء، غدرا نحروه، والغدر بدا بطبائعهم نهجا ولواء، نهجا ولواء. قد نام صوت ضمائرهم ما سمعوا الآه، زكريا غابت أعينهم عن دين الله. قد نام صوت ضمائرهم ما سمعوا الآه، زكريا غابت أعينهم عن دين الله. دمك الغالي ما ضاع أخي ولن يهدأ، ولم يهدأ، سيزلزل عرش الطاغوت وأنت ستهنأ، وقرير العين في الجنة ربك تلقاه، وستشكو فعال الأشرار لنبي الله، وسيأتي اليوم الموعود جمرا يلهب